Gaskiya har ga Allah abu ne mai kyau. Saboda ya kamata a ce muna samun shugabanni masu ilimi, both addini da gefen boko. Saboda menene? Yawanci rashin ilimin addini ne shi ke sa shugabannin ba su mana abubuwan da ya dace. Gaskiya har ga Allah ni ban ɗaukan abu haka. Saboda ya kamata ko ina a ce akwai ilimin addini a cikin shugabanci da wannan. In mutum Kiristan ne ya zama bai da ilimin addinin shi ma nan matsala ne. Haka musulmi na shugabanci ba ilimin addini matsala ne. Amma in ya zama na walau Kiristan walau musulmi a ce duka akwai ilimin, to kaga insha Allah muna sa ran abubuwan da muke fata za mu samu.
Eh to, ni ma ina ɗan ganin labarin su, amma in dai da gaske ne, ni ina ganin abu ne mai kyau. Saboda ai yana da kyau dama a dinga samun mutane masu ilimi na addini da na zamani a siyasa. Saboda a baya ana ganin kamar idan malami ya ce zai shiga siyasa kamar wani casting ne haka ko wani abun da bai kamata ba. Amma kuma ba wai matsala ba ne, saboda ita kanta siyasan tana buƙatar ilimi. In ya zama kana da ilimi na addini da na zamani, so ko siyasan za ka yi, so za a iya samun abubuwa masu kyau ta ɓangaren ka.
Ba ka gani zargi zai yi yawa akan malaman addini da ake yi musu tuntuni cewa suna ci da addini ta ɓangaren siyasa, ana amfani da su domin cimma wasu manufofi a harkar siyasa?
Eh to, shi normally dai gaskiya zargi baya ƙarewa, kuma ba ka rasa mutane da zargi. So duk zargin da mutane za su ma bai kamata ya sa ka sauka akan wani kwana ka da kake da shi na alkhairi ba. So ko da mutane za su ringa zargin za ka ringa ci da addini ko wani abu mai kama da haka, in dai kai ka san meye niyyanka na alkhairi, ni ina ganin bai kamata ka saurari mutane ba, saboda ai rana ba ta ƙarya. A lokacin da a baya yake tunanin hakan ba daidai ba ne ko kuma laifi ne, maybe bai san abin da ya sani akan abun ba ne yanzu. Yanzu kuma yana da ilimi fiye da a baya, har yana ganin ma zai iya yi sakamakon wani ilimi da ya ƙaru akan ilimin shi na baya. So ni ina ganin bai kamata haka ya zama abin zargi ba.
Gaskiya ni a ganina, kuma a ra'ayin da nake ji na mutane da kuma nawa ra'ayin, kasan ra'ayin ya kasu kashi biyu ne. Akwai masu ganin cewa a matsayin shi na malami bai kamata a ce yana bayan ya yi accusing gwamnati kuma ya dawo kuma ya ce yana son takarar gwamna ba. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewa hakan ya kamata saboda a matsayin shi na malami zai yi abin da waɗanda ba malaman za su iya ba.
Amma kai a naka ra'ayin menene tunaninka?
A ra'ayina gaskiya ni ma zan bi ra'ayin 'yan farko ne gaskiya. Waɗanda suke ganin cewa a matsayin shi na malami bai kamata a ce yana magana, ya yi magana akan cewa a gwamnati kaza da kaza, yanzu kuma ya dawo yana maganan zai hau takarar gwamnan jihar Gombe.
Cewa me? Ba ka ganin cewa shigan malaman addini cikin siyasa zai sa a ɗan samu sauƙi na wasu abubuwa domin sun san haƙƙoƙin al'umma kuma za su yi ƙoƙari domin ganin cewa sun sauke waɗannan haƙƙoƙi?
Shi ma wannan ra'ayi ne mai kyau tsakani da Allah. Saboda a matsayin shi na malami ina tunanin kuma ina kyautata zaton insha Allah zai yi abin da ya dace sosai sosai. Amma gaskiya ni na fi ɗaukar ra'ayin farkon gaskiya.
Cewa bai dace ya tsaya takara ba.
Gaskiya.
To, wannan al'amari ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ƙasa. A ce ga shi malamin addini ya tsaya takara na gwamnan jiha, ba ƙaramin ci gaba ba ne sosai. Sakamakon in muka kalla yawancin abubuwan da ke faruwa a halin ƙasar nan, yawancinsu za mu ga ba su damu da addinin ba. Amma wannan ko muna ma kyautata mai zaton cewa in dai har ya samu wannan gwamna, abin da ya shafi addini za a samu ci gaba sosai a ciki. Sa'annan kuma su wanda suke, tunda ya san haƙƙin al'umma, zai ƙoƙarin ya kiyaye.